To jama'a, Allah ya kawo mu, zamani ya kawo mu. An zo lokacin da kusan kowa yake kan intanet domin yin amfani da kafafen sada zumunta. To sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. An zo lokacin da 'yan damfara suka yi yawa ta ko'ina, suna nan a Facebook, suna nan a Twitter, suna nan a Instagram, suna nan a TikTok. Saboda haka idan baka kula ba, za ka iya faɗawa komarsu. Na farko, su wa'innan masu damfara sukan yi amfani da wato identity, wanda abin da ake ce masa identity a turance, domin samun bayani na wani mutum ta hanyar amfani da kalmomi na damfara, ta hanyar amfani da account ɗinsu na social media, wanda idan baka lura ba sai ka je ka bayyana wani sirrinka da za a iya amfani da shi a maka ɓarna a account ɗinka na banki, wanda kuma idan har haka ta riga ta faru, babu yadda aka iya. Abin da ya faru ya riga ya faru. Wasu kuma kan iya amfani da cewa za su maka alfarma ko su maka kyauta, su turo maka iPhone daga Turai ko su turo maka MacBook daga Turai, wanda alhali ƙarya ne. Za a maka alƙawari a ce an turo maka, a buga maka ticket na ƙarya, a turo maka ka gani. Idan baka lura ba, sai ka zo sai a ce ma abu ya iso. Bayan ya iso, za a buƙaci ka tura wani kuɗi wanda wai da shi za a yi amfani a kawo maka wannan kayan har gida ko kuma ka je karɓe su. Bayan ka tura, sai dai ya zama kaman ka shuka dusa. Saboda haka a lura sosai. Ba iya wannan ba, kama daga lambobin jikin katin ATM, kama daga PIN na katin ATM, a kula da su. Kar a dinga haɗa katin ATM da jikin jaket ɗin waya a dinga yawo da shi, wanda idan har wayar nan ta ɓata ko ta faɗi wani ya tsince ta, yana iya amfani da layin cikin wayarka da kuma ATM da ka haɗa a jikin wannan wayar ya ma damfara. Sai dai ka ji ana ma kaf kaf kaf, kuɗinka sai.